Da muminai maza da mata, babu laifin da suka yi, kawai ko dan kiyayya, ko dan bambancin ra'ayi na duniya, ko dan bambancin maslaha ta duniya, sai ka ɗauki usulubin cutar da mai imani da zaginsa da kushe shi da aibata shi. Allah ya ce a gaya maka, ka ɗauki ƙirƙira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama. Addini ya ba mu ikon, akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayinka, wani ya yi ra'ayinsa, amma kar ka yadda kawai saɓanin fahimta ta sa ka yi wa wani ƙarya, ko ka zage shi, ko kamar ƙazafi, ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba. Wannan a musulunci haramun ne. Musamman yana da kyau ga irin matasanmu da za a wayi gari mutum aikinsa shine a biya shi kuɗi don ya zagi wani. Kawai aikinsa a duniya shine duk mutuncin mutum da duk nagartarsa, in ka bashi naira 10,000 ko 20, zai iya yin kowane ƙarya da ɓatanci da sharri gare shi. Wannan fa a wurin Allah babban abu ne. Sai ka je filin kiyama ka samu duk sallarka da azuminka sun kare a biyan bashi. Ba a taɓa mumini Allah ya bari. Duk inda ka taɓa mumini, ko cewa kai ji shi can, Allah baya yafewa. Shi muminin bai dame shi ba, amma a wurin Allah ka taɓa babban mutum da kuma ka gayyato fushin Allah akan wannan, sai duk ayyukanka na alkhairi su kare. Mu duba irin hadisi na Muslim na muflis. Annabi ya ce wa sahabbai, atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne matsiyaci fallashashe? Hadisin iya Muslim, hadisi na 2581. Kun san wane ne matsiyaci talaka fallashashe da bai da komai? Sahabbai suka ce, al-muflisu min ummati man la dirhama lahu wala mata. Suka ce a wurin mu talaka, ko in ce matsiyaci, poor man, shi da wanda bai da dirhami, bai da dinar, ko yanzu ka ce account ɗinsa empty ne, ko 10,000 bai da shi, ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi, ko ka ce bai da zinare ko azurfa. Suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci. Annabi sun ke ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda account ɗinsa ba kuɗi ba, shine wanda zai zo yawmal qiyama, gobe kiyama, bi salatin, yayi sallah, har Allah ya karɓi sallan, an rubuta masa lada. Ba fa bai yayi har an karɓa. Duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karɓa. Yanzu muna ta aiki ne, babu mai tabbacin aikinsa Allah ya karɓa. Kawai muna lalume ne a cikin me? A cikin haske, ba a duhu ba. Lalume muke a haske, amma ba wanda ke da yaƙini. To yayi sallah, wasu yamin, yayi zakka, wa hajjin, yayi aikin hajji, sai kuma wa ya'ati, sai ya zo ta ɗaya hannun, wa qad daraba hadha, an bashi kuɗi ya ja da ki wani bai laifi ba, wa qadhafa hadha, an bashi 10,000 ko 20 ya ja wani ƙazafi da batanci, wa shatama hadha, an biya shi ya zagi ne. Gobe kiyama annabi ya ce sai fayi uta bi hadha min hasanati, sai a ce ina wanda ya je zaga ɗin nan, gashi nan, sai a ce to ɗauko sallolinsa na shekara 10 sai a ba wannan. Ina wanda ya wa kazafi, sai a ce ɗauko azuminsa na dukkan rayuwarsa a biya shi bashi. Ina wanda ya daka ɗin nan, ɗauko sadakarsa da kyautatawa iyayen da ya duk, sai a biya bashi. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce sai a wayi gari dukkan ayyukansa na alkhairi sun kare, amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba, ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi. Annabi ce sai ce a ce tunda ayyukan alheri ya kare, a ɗauko zunubansa sai a ɗora masa, zunubansu sai a ɗora masa, sai a kinkimo zunubansu sai a ɗora masa. Annabi ya ce fatsuri da finnar, sai a kora shi zuwa ga wuta. Kaga kenan shi fa wannan ya ma yi ibadan an karɓa. Duk yadda kake, kar ya zama ɗabi'arka a duniya shine ko kana waƙa ko ka iya rubutu, ɗan jarida ne, ya zama aikinka shine a baka kuɗi don ka yi ƙazafi. In kana so ka yi promotin abin da ka yadda da shi, amma a ce wai biyan ka ake don ka yi wasu mutane sharri, wanda fa aka zalunta ko bai yadda da Allah ba, in ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadunsa. Shi sa fiye halake cewa wattaqi da'awatal mazlum fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko mutumin banza ne, banzancinsu a kansa ne, amma an zalunce shi, addu'a Allah yana amsa masa. To yayi kuma a ce ka ɗauki wani mahaddacin Ƙur'ani ko wani bawan Allah talaka ne ma ba wanda ya san shi, ko wani ɗan kasuwa da yake adali ne mai gaskiya mai tausayi, ko wani ɗan boko mai riƙon amana, ko wani abin da ya kama da haka, yau mutum sharri haka kawai don ka barɓatanci, me kake nema a rayuwa? Shi yasa mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu yi advocating na abin da muka yi imani da shi, amma kada ya zama ɗabi'ar mu shine ɓatanci wa wanda bai yi laifin da muke marɓatanci ba. Mu ƙaurace wa dan ya zama aikin mu shine promoting alkhairi.
Wannan iya da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, sai mutum ya je filin kiyama ya zama fallashashe, aikinsa na azumi da sallah da zakka su kare akan biyan bashi. To wancan fa an karɓa, to mu yanzu da babu tabbacin an karɓa, ya mutum zai zama? Tun da daman ba a karɓa sai da ikhlasi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun yi wani abu na zunubi ba, to sun ɗauki ƙirƙira mai girma, ƙazafi mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne, wato mai girma a wurin Allah. Don haka shi yasa Allah ya ce lai yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba sai cutarwa kawai na bakar magana. To bakar maganan ma ga mai imani haramun ne.